Sai ka bar masallacin, kana fita kuma ba abin da za ka je ka yi, wanda abin da za ka yi ba zai maka wani amfani a duniyanka ba, ballantana a lahiranka. Shi sa 'yan uwa, ina kiran mu da cewa lallai mu yi ƙoƙari waɗannan abubuwa mu kiyaye su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce wa qad ila ba'd salafi. Malam ya ce wani daga cikin magabata an tambaye shi an sababi thiqalil hasana, wai me yasa ayyukan lada yake ba mutum wahala? Mun gano wannan da kyau ku? Ayyukan da mutum yake aikatawa na lada sai ga abin ya wahalar da shi ya kasa yi. Wa khiffati sayyi'a, mugayen ayyuka kuwa sai ga suna da saukin yi. Aikin lada duk da wannan falalan sai ga yana da wahalan aikatawa, amma zunubi kuma bai da wahalan yi. Yanzu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yana da wahala, kaji falalan shi. Amma gulma fa, ka zauna kana zagin wani, kana wani sharri, kana mai kage, sai ka awa ɗaya kana wannan, ka zauna ka yi a nan, ka zauna ka yi a can. Wani wajen ma in ka yi za a ƙaryata ka, amma ba za ka dandara ba. Amma sai ga kana daurewa kai ta wancan laifuffukan, amma ayyukan da za ka samu lada iri da muzu sai kuma ka kasa yi. Shi ka tambayi wani daga cikin magabata wa me ke kawo haka. Faƙala sai ce li'annal hasanata, domin ita aiki na lada, aiki kyakkyawa, hadarat mararatuha, ana jin wahalanta a zuci. Mun gano wannan da kyau ko? Ma'ana ɗacinta da kaushinta tun a nan gidan duniya ake gamuwa da shi. Duk aikin lada za ka ji ba ka san yana da harara. Ghabat halawatuha, garɗinta da daɗinta kuma ya ɓoyu. Mun gano wannan da kyau ko? Wahalan mutane suke gani, amma daɗin shi kuma sai Allah ya ɓoye. A wani hadisi ya ce an zagaye aljanna ne da abubuwan da rai baya so, ita kuma wuta sai a kewaye ta da abubuwan da rai yake so. To sai a waye gari cin da wahalan aikin lada ake gani, ladan ba a ganin shi a nan, to sai ga mutum ya ci gaba da wancan aikin zunubi. Fasaqulat, sai aka waye gari ayyukan lada sai suka yi wahala. Fala ya hamilnaka thiqaluha an tarkiha. Sai malam da aka yi matambaya sai baka shawara, ya ce kada wahalan aikata waɗannan ayyukan lada ya sa ka bar su baka yi, duk da suna da wahala a cikin rai, to kar ka yadda wannan ya sa ka kasa yi. Wasayyi'a, ita kuma mummunan aiki, hadarat halawatuha, daɗinta a nan gidan duniya yake. In kai gulma, wanda kai ma gulma zai soka, ya mai da kai amini, ya ja ka a jika. Mutum ya sa ka saba Allah sai ga kullum kana son shi, kana son ku haɗu, kana son jin maganganun shi da shawarwarin shi. To shi wanda yake wannan zai ji daɗin wannan abun. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Wa ghabat mararatuha, amma raɗaɗinta da makakinta to shi kuma ya ɓoyo. Kaga makakin ayyukan kirki shi a bayyane yake, amma daɗin sai Allah ya ɓoye. Daɗin ayyukan zunubi a buɗe yake. Yanzu wanda zai je sha giya, ai akwai abin da yake ji. Wanda zai je zina, ai akwai abin da yake ji. Wanda zai saci kuɗin da ba nashi bai ha'inci, ai akwai daɗin da zai ji da su ko da waɗannan abubuwa da yawa. To sai aka waye gari gabat mararatuha, marar wannan farta da waɗannan ayyukan zunubi za su yi wa mutum a ranar kiyama sai aka ɓoye mai. Fazalika khaffat, to da sun ɓoyo sai suka yi sauƙi ga mutane. Sai mala ya ce fala ya hamil naka khiffatuha alartikabiha, kada sauƙinsu da kake gani su ja ka ka riga aikata waɗannan ayyuka na laifi, za ka rena kanka ranar kiyama. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Yanzu kalla da kyau, inda za a sa gate a masallacin na a ce ba wanda zai fita sai tsakanin shi da Allah, ya bayyana a yau ya yi subhanallahi 100, da annabi ya ce masahabbai cikinku wane ne ba zai iya yin aikin lada a bashi lada 1000 a yini ba? Suka ce ya labari yake? Annabi ya ce shine kai subhanallahi kafa 100.
Lalle da yawa nan ba a yi ba. Me yasa? Ghabat halawatuha, ladan a ɓoye yake, amma hadarat mararatuha, wahala a fili yake. Amma da cewa kai faɗi duk subhanallah ɗaya ₦50. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Za a yi ko ba za a yi ba? To, ko da naira naira aka ce, wani zai dore 100 don dai caska ɗarin shi aljihu. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa min ajali hazal ma'ani, to dangane da irin waɗannan ma'anoni na zikiri, kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, sai ya zama annabi a kowane yanayi yana ambatan Allah, fi lailihi wa naharihi, yana ambatan Allah cikin dare, haka cikin yini annabi yana ambatan Allah, wa sirrihi, a sirrance annabi yana ambatan Allah, wa alanihi, da kuma wa ilanihi, a bayyana ma annabi yana ambatan Allah, wa inda khassa wal amma, inda annabi ya keɓe da kuma inda yake cikin jama'a, duk akwai nau'in zikiri da manzon Allah yake a irin wannan yanayin. Wa kana yadhkuru Allah iza awa ila firashihi, annabi yana ambatan Allah duk sanda ya je zai kwanta a shimfidan shi, au arada jima'i ahlahu, ko ya nufin zai sadu da iyalan shi, akwai zikiri da annabi yake yi. Au arada dukhulal khala, ko annabi ya nufin shiga ban ɗaki, au ba'dal khuruj minhu, ko bayan fitowan shi daga ban ɗaki, akwai zikiri da annabi yake yi. Au inda wudu'i au ba'ada, haka yayin alola da bayan alola. Yanzu misali, duk sanda mutum ya alola, ya zikirin da annabi ya karantar a yi bayan alola, annabin da kanshi ya ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas, sai ya zaɓi ta wanda yake son shiga. Kenan da za ka mutu sanda ka ƙara alola nan take, za ka tarar da ƙofofin nan a buɗe. In baka mutu nan take ba, ka kiyaye wannan haka mutu, a ranar kiyama haka za a buɗe maka waɗannan ƙofofin, sai ta wanda ka zaɓa za ka bi. To za ka yi alolan nan so nawan nawa, kai yau ma guda nawa kai baka wannan zikirin ba? To shaidan da yake zuwa yake ta lallashinka. To kuma ba za ka kuɓuta daga wannan lallashi na shaidan ba sai ka kiyaye wasu bayanai da za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan. Kuma wannan ya sa za mu maka wancan bayanai mai ɗauke da taken illolin zunubi. In zunubi suka yi maka yawa, to waɗannan ayyukan alkhairai kuma sai ka ga baka iya yin su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Abin dole sai da tuntuɓa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da cewa au ba'da sala, ko kuma bayan annabi ya ƙare sallah, akwai zikirori na musamman da yake yi. Au indal matsari, ko sanda da kafin saukar ruwan sama, in annabi ya hango iska da hadari, akwai zikiri na musamman da yake a wannan waje. Sannan sanda ruwan saman yake sauka, akwai zikiri na musamman da manzon Allah yake yi. Aw inda hububin rih, ko yayin kadawan iska, aw inda lubsu thawb, ko yayin da annabi zai sa tufafi, aw inda dukhul ila masjid, ko yayin shigan shi masallaci, aw al khuruj minhu, ko fita daga masallacin, wa ghairu zalika min ahwalihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai, da wasu wajejen ma da ba wannan ba, daga cikin irin yadda annabi ya kasance ɗabi'an shi ta gudana wajen gudanar da zikirorin shi. To in ka duba ka ga yanzu akwai inda annabi baya zikiri kenan. Yaro ne ƙarami ya zauna zai ci abinci a gaban annabi, amma annabi sai da ya karantar da shi: ya gulam, samillah, ka ambaci sunan Allah, wa kul mimma yalik wa kul bi yaminik. Allah ya sa mu dace. Wa alam anna dhikra bil lisan mahbubun fi jami'il ahwal. Zikiri da mutum zai yi da harshe, to abu ne da shari'ar musulunci ke so a kowane yanayi, illa fi ahwal warada shar'u bi istisna'iha, sai fa in mutum ya shiga wani yanayi da shari'ar musulunci da kanta ta ce ba a zikiri a wajen.
Ko mun fahimci wannan? To zikiri na harshe a kiyaye, mun yi bayani a karatun da ya gabata, akwai tsarin da Alkur'ani ya zo da shi, shine wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil gudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa zikiru yu'athiru ala al-qalbi fa ya'nisu zakiru bi rabbihi wa khaliquhu. A duk lokacin da mai zikiri yake yin zikiri kuma zikirin na huda zuciyan shi, to fayya'anisu, sai shi azzakir ya samu natsuwa bi rabbihi, da ubangijin shi, wa khaliquhu, kuma mahalicin shi, wa yashtagila bima yanfa'uhu, sai kaga Allah madaukin sarki ya shagaltar da shi mai yawan ambatan Allah wajen aiwatar da abubuwan da za su amfanar da shi, wa yuslihu ta'abbuduhu, kuma sai ga yana iya samun karsashi da ƙarfi na bautan Allah madaukin sarki a bisa yanda annabi ya nuna ake ambata ake bautan Allah. Wa yantahi amma yaghdibu rabba tabaraka wa ta'ala, sai kuma ga mutum in yana zikiri yana nisantan abin da zai fusata Allah. Fataslihul jawarih ba'da zalika, sai ga gaban mutum sun kyautatu. Fala nazara ila fi ma yardillaha, sai ga bai waiwayin duk abin da ba zai yarda da Allah ba, ba ruwan shi. In abu kaza ya zama bai burge Allah, za ga ba zai yi ba, sai abin da yake kayatar da Allah zai. To duk sanda kaga ba ka da wannan ɗabi'a, to akwai haɗari cikin rayuwanka, kai marmaza ka dawo. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Mala ya ce wala sami'a illa lima yuhibbuhu Allah, ba zai taɓa sauraron wani abu ba sai ga abin da Allah yake so. Wala mashiya illa limaradillah, ba zai gara kafan shi ya tattaki zuwa wani waje ba sai inda Allah maɗaukin sarki yake so kuma yake nufin aje. Wala batasha illa lillah, ba zai yi damƙa ko ya kai bugu ko ya wani abu ba sai don Allah. Fa yakunu al-abdu lillahi wa billahi, to a lokacin bawa ya zama na Allah 100%, kuma duk abin da yake yana yi ne saboda Allah. Fatan fatihu lahu abwabul khairat, to daga nan sai kofofin alkhairai su ta buɗe mai, min alfada'ili wal ibadat, abubuwa na falololi da kuma ibadu. Wato su da dunahu abwaba sharri wal munkarat, daga nan sai kuma kulle mai kofofin sharri da miyagun abubuwa gaba ɗaya, sai ga yana nisantansu. Duk abin da zai ɓata alaƙan shi da mahalicin shi, sai ga yana nisantan wannan abu, ko kusa baya matsayin shi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Mala ya ce wa haza ma urifa anis salafil kiram, irin wannan ɗabi'a shi aka samo daga magabata masu mutunci, magabata na ƙwarai, ma'abota alkhairi, wanda kullum muke fatan Allah madawakin sarki ya sa muna daga cikinsu. Malam sai ya ce wal a'immatul a'lam, da kuma manyan limamai, annahum kanu lil khairi sabiqina, sun kasance su kullum rige-rige suke yi wajen aikata ayyukan alkhairi, wa an sharri mu'ridina, kuma suna masu kauda kai daga sharri. Wa ma zaka illa li annahum ishtaghalu bi dhikrillahi jalla wa.